Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MdEnt TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MdEnt TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MdEnt TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MdEnt TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Dan Allah, dan Allah kake kashe. Dan Allah ya haƙuri. Dan Allah kake kashe ya haƙuri. Dan Allah ya haƙuri dan Allah.
Haka ne. Garin yaya? Kuma su waye? Wannan ba mafarki ba ne. Ba mafarki ba nake ba. Gaskiya ne.
Aka zauna ne an fito kenan baba.
Mun fito. Yauwa Safiya. Inda duk 'ya'ya haka suke, da na yi fatan iyata ta zauna da ni har abada.
Haba babana, me zai raba mu da ni da kai? Ai babu abin da zai raba ni da kai in Allah ya yarda.
Ko da mutuwa bata raba mu da ke ba, lalle za ki aure.
Babana kenan. A gaskiya kana suna da yawa.
Kuma sannan zan ci gaba da yin kewarki a zuciyata.
Haka ne babana. Insha Allah duk abin da baka so ba zan taɓa yin shi ba. Da zarar na yi aure in Allah ya yarda zan bi mijina sau da ƙafa saboda na san shi ne muradin ka babana.
Na gode 'yata, Allah ya miki albarka. Lalle ina ji a jikina za ki tsawon kwana, saboda ina da burka da yawa a kanki.
Amin babana, Allah isa. Bari in shiga gida in kawo maka ruwa.
Me faru da ke ke kuka? Lalle akwai abin da ya faru da ke. Shi sa ke kuka.
Babu komai. Kawai ina tuna rayuwata ne da ta shuɗe a baya.
Kuma kamar menene ya saki wannan kukan?
Akwai abubuwa da yawa da suka faru a baya wanda kai baka sani ba.
Kamar me fa?
Ka yi haƙuri, kar ka damu. Na san cewa nan gaba za ka sani.
Ko me kake yi ne wai haka? Ƙarya ne, wani abu ya faru da kai, amma baka so ka gaya min. Ka sani cewa na ga abin da ka yi.
Wallahi ban san menene. Ko ba zan iya ɗaukan makami na kashe mutum ba.
Amma me yasa ka kashe shi?
Ba ni da hankali. Ina cikin hauka na kashe shi.
Ai ba shi kaɗai ka kashe ba. Ɗayan abokin naka ma, kai ka kashe shi.
Ya kai sanni na kashe shi? Bayan duk abin da ya faru a mafarki ne.
Kai ne kake ganin mafarki ne, amma gaske ne abin da ke faruwa da kai. Lallai zan gaya ma hukuma, kai ka kashe abokinka.
Da ki tona min asiri. Na gaya miki ba na cikin hayyaci da. Wayyo Allah. Wai me ke faru da ni?
Umar, ƙarya kake yi, ka sani.
Wallahi ban sani ba.
Ka sani, Umar.
Idan kuma ƙarya nake miki, na da ki kashe ni na huta.
Umar, ta yaya zan yi kashe abin da na fi so a duniya?
Da ki tona min asiri. Ana ki kashe ni.
Kar ka faɗa ma kowa abin da ya faru. Ni ma na maka alƙawari ba zan taɓa gaya ma kowa ba, kuma kaman alƙawari cewa ba za ka rabu da ni ba saboda ina tsananin son ka a cikin zuciyata.
Ne miki alƙawari ba zan rabu da ke ba.
Ka tabbata?
Na tabbatar.
Dur.
Eh?
An kashe Awal.
Me kace?
Wallahi an kashe Awal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, ni na san haka zai faru. Za ta kashe ni.
Wace ce wai?
Dan Allah ko idan akwai gurin da za ka ɓoye ni, ka taimaka ka ɓoye ni. Wallahi na san ta ganni kashe ni za ta yi.
Ka gaya min wace ce. Ka sa na.
Aikin kenan.
To ya sa ranki?
Ki dai bi samarin yanzu a hankali, don ba a sake ma samarin zamani jiki. Kin san mutum ma yaya aka ƙare ballantana wanda baki taɓa gani ba.
Wake baki da kunya ne? Eh? Na ce miki fita daga cikin ido na rufe, ki fita daga cikin rayuwata, wannan personal life ina ne, wannan rayuwata ce a gefe daban da nake yi. Kina ji? Kar ki sake ki ƙara min wani magana a cikin gidan nan ina chatting ina ki banni.
To amma koma dai menene, ni yar uwarki ce, dole in gaya miki in na ga abin da bai dace ba. In ban da ke, wace ce za ta yi soyayya da wani a waya wanda ba taɓa gani ba? Inda gaske yake zo gidanku mana.
Ki ban shawara, to bari in gaya miki, idan kina son zaman lafiya da ni a cikin gidan nan, ki bi Umar. Idan kuma kina son mai tashin hankali da ke a cikin gidan nan, wallahi tallahi ki aibanta shi. Kina jina ko? Ni na gansa nake so. Kuma dan ina chatan da shi a waya, ba abin da ya dame ki da harkata da shi. Kina jina ko? Ina abu na ga abuna ina so aki fara wani magana wai ki ai samarin yanzu. Ke ba ya san mi daga na kike? Kin shigo zuƙuyi zuƙuyi sai ka ce mutuniyar arziki. Munafuka kawai. Ko daga na ki ma wai sani.